A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni dai sunana Dr. Bala Nuhu Kankiya, kuma na anshi wannan hukuma ne a 26 ga watan June 2023, ma'ana kusan shekara 2 kenan cir, ina ga da 'yan kwanaki da sati 2 yanzu haka.
Ya ka iske hukuma ɗin nan?
So alhamdulillah, ita wannan hukuma daman dai kamar yadda kowa ya sani, tana ɗaya cikin hukumomi guda biyar ko in ce bakwai ma in ka haɗa da hukumomin kiwon lafiya, musamman na makarantu guda biyu da gare mu wanda suke ƙarƙashin hukumar lafiya ta jihar Katsina, ma'ana Ministry of Health. So wannan hukuma, mandate ɗinmu shine mu tabbatar da cewa mun coordinating ko kuma mun tabbatar da cewa mun ba da ƙaimi wajen yadda za a tabbatar da an kawar da cutar sida a wannan jiha tamu baki ɗaya. Kuma a lokacin da na zo shekara 2 da ta wuce, kusan gaskiya akwai nasarori da dama da na iske, wanda idan ka diba kusan akwai kaman survey da ake yi. A 2018 an yi wani survey da ake ce ma NICE 2018 from the national level, daga matakin tarayya, wanda wannan NICE ana kaman shine kusan last ma survey da aka yi gaba ɗaya a Najeriya, kuma ya haɗa da dukkan jihohi 36 da Abuja a faɗin Najeriya. A lokacin da aka yi wannan survey ɗin, ya nuna cewa a jihar Katsina muna da 0.3% na mutanen da ke ɗauke da wannan cuta ta sida. Kuma in ka aggregate, in ka diba, za ga cewa a jihar Katsina muna da population ɗinmu kusan zai kai sama da miliyan 10. So in ka diba by aggregate, ya nuna cewa muna da mutane kusan sama da 30,000 da 'yan ɗoriya waɗanda ke fama da wannan cuta a wannan jihar tamu ta Katsina.
Kuke da rijista ɗinsu a
Yau wannan gaba ɗaya based on wannan survey ya nuna. To amma dai sai kaga dole he mu diba, okay, mu gani to mutane nawa ne yanzu ƙasa ke shan magani, wanda ai target ɗin shine in dai muna da 0.3, to kamata a ce waɗannan mutanen gaba ɗayan su yanzu haka muna da su asibiti. To amma daga lokacin nan ya zuwa yanzu, ya nuna cewa lallai kusan an ci nasara ƙwarai da su wajen tabbatar da duka waɗannan maganin. Tana shi daman target na kawar da cutar sida shine a tabbatar da cewa lallai mutanen da aka auna a asibiti aka tabbatar da suna ɗauke da wannan cutar, to zamto cewa dukansu suna asibiti suna shan magani. Daman kamar yadda tsarin kawar da wannan cuta ke na duniya wanda aka yi tun 1988, cewa ana so a tabbatar cewa an kawar da cutar sida daga nan zuwa ta shekara 2030, ya nuna cewa akwai abubuwa guda uku da ya kamata a ce a mai da hankali. Muna ce masu N95. Wannan United Nations ta ba da wannan damai tun 1988, kuma aka ba da wannan damai. So yanzu wannan N95 95 guda uku ne. 95 guda ɗaya ta farko ita ce a tabbatar cewa dukkan 'yan Najeriya sun san matsayinsu game da wannan cuta. Kuma shine zai baka dama cewa okay, to waɗannan mutanen idan sun san matsayinsu, to za a iya tantance, okay, wannan sun san suna da cutar sida, wannan ba su da shi. Kuma ta hanyar nan za mu gano cewa wannan, okay, wannan mu a jihar Katsina mutane 30,000 ɗin akwai su ko babu su. Dole sai an yi wannan awa. To awo ne kuma zai baka wannan damai kawai. Sai na biyu kuma shine ya za a yi a tabbatar da cewa okay, waɗanda suka san matsayinsu su kuma suna shan magani ɗin. Shine 95 ta biyu. 95 ta uku shine ya za a yi a tabbatar cewa okay, waɗanda ke shan maganin nan su kuma sun samu sun kai wani matsayi wanda ake ce ma viral load suppression, ma'ana sun kai ƙasa da maki 20 na wannan viral load ɗin, wanda ba za su iya, ita ƙwayar cutar ta HIV ba za ta iya illanta su ba, za ta kuma iya illanta wani ba ko da ta haita daga cikin jikin shi ta kowace hanya. So wannan 95 na guda Yawa, dama shine target.
Da ko da mutum na da ita. Ko da yayi.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Dama shine target na kawar da cutar HIV. Wanda kudurin Majalisar Ɗinkin Duniya shine a tabbatar cewa daga nan zuwa shekara ta 2030 an ci wannan nasara. So na shekara 4. To lokacin da muka, yawa, to lokacin da aka yi wannan survey na NICE a 20, kaga muna da mutane kusan 30,000. To yanzu a yanzu haka da muke ciki, lokacin da na zo zuwa yanzu, kusan muna da mutane kusan 28,000
masu ɗauke da ita.
Masu da ita wanda suke asibiti suna shan magani. Kaga muna da kusan mu yanzu a Katsina kusan mun tunkari sama da kusan kashi 80 da wani abu Kaga mun cin wannan 95% nan.
Wata uku yanzu misali a wannan hukuma din a faɗin jihar Katsina masu an san magani mutum 30,000.
28,000 yau, sama da mata ɗoriya. Yanzu haka suna asibiti suna shan magani.
To ya misali akwai hukumar nan ta America wadda take ba da tallafi wadda ake ganin tana sauƙaƙa magunguna, ta ce ta janye tallafinta. Ya kuke ji da ya kuke
So alhamdulillah, ka san shi daman da yake kusan cikin ikon Allah, tun da aka fara fafatukar kawar da wannan cuta, za ga cewa kusan shi a duniya gaba ɗaya wannan aikin za ga cewa kusan kyauta ake shi dama komi da komi. So amma wannan ka wata siyasa ce ta duniya da ta zo. So amma ba za ka iya kuma cewa lalle tana na kaso ko ba ta na kaso. Na kasanta shine za ga cewa kusan maganin da ake kawowa a asibitocin mu yanzu haka, kamar munan jihar Katsina muna asibitoci kusan 41, waɗanda su wannan asibitocin ana yin abu uku uku su ma. Na ɗaya, ana tantance, ana ba da shawara, tabbatar da wanda ya zo ya tabbatar da san matsayin shi, za a ba shi shawara, a kwantar da hankali, a tabbatar yadda zai yi a yi mashi awo. Na biyu kuma za a yi awon. Na uku, idan yana ɗauke da cutai, sannan zai kuma ci gaba da shan magani. Dama abubuwa uku ne wannan, su ne aka sa gaba, kuma su ne za su baka dama cewa lallai a san matsayin da ake ciki a kowace jiha a duk faɗin Najeriya. So waɗannan asibitocin, magungunan da ake kawo, za ga cewa gaba ɗayansu free ne, kyauta ake ba da su, tun daga shi kan shi counseling ɗin da kuma awon da kuma shan maganin da ake sha. Because duk wanda aka auna yanzu, kamar misali da kamar da mutum 28,000 yanzu a jihar Kano, wannan mutane 28,000 shan magani muna da asibitocin mu gaba ɗaya suke kyauta suke shan magani. To wani lokacin da aka yi ba da wannan executive order ta United Nations ta US, wanda shugaban ƙasar America ya ba da, daga lokacin zaga cewa yawan maganin da muke tunanin zai zo a asibitocin mu na jihar Katsina ya yi ƙasa, kuma ba zai isa ba. To kuma matsalar shine ba a so a tsallake ko kwana ɗaya wajen shan magani. To wannan shine babban illa da aka samu. To amma dai kamar yadda muke samun bayanai masu kyau, da muna da sustainability agenda, wadda sustainability agenda tana ba da dama ne cewa lallai kowace jiha, kowace ƙasa a Najeriya ta tabbatar da cewa ta bi hanya yadda za ta tabbatar da cewa ta yi sustaining HIV intervention, ko da da taimakon waje ko ba taimakon waje. To kuma cikin ikon Allah, duk da wannan gwamnati ta zo, gaskiya da mu dai tana ba mu haɗin kai ƙwarai da sai ana ba mu haɗin kai, ana ba mu ƙwarin gwiwa mu tabbatar da mun yi abin da ya dace domin tabbatar da cewa mun ƙarfafa gwiwa ta waɗannan asibitoci, kuma sun ci gaba da samun ingantattun maganin da za su ba da. Matsalar kawai shi maganin zaka cewa samun shi a kasuwa shi kanshi ma aiki ne, saboda akwai manyan manyan kamfanoni da ke kawo magunguna, so sayan shi shi kanshi aiki ne. So kuma sayan da ake sayan shi kuma maƙudan kuɗi ne. To wannan ɗan gap ɗin da muka samu kawai shine ke damun ba yanzu. Na yi tunanin cewa ke idan aka ce misali wannan watan mutane 28,000 za su zo su anshi magani, kuma maganin ba zai cover ɗinsu gaba ɗaya ba, kaga akwai ƙalubale. Kuma ita ba a so a tsallake, kamar da cewa ba a so a tsallake ko kwana ɗaya wajen rashin samun magani. So shine babban ƙalubalen mu yanzu. Amma dai cikin ikon Allah, gaskiya da mun kasan da yake akwai For life ne, ai for life ne.
Shan maganin for life ne.
Shi yasa na ce ma idan ko da an ce maka ka kai viral load ɗinka is less than 20%, wanda ba za ka iya ba, ita ƙwayar cuta ba za ta illata ka ba, ba kuma za ta illata wani ba. To duk da haka sai ka ci gaba shan magani domin a yi ta maintaining dai wannan status din, because in kuma baka ci gaba, wasu condition na iya sa kuma wasu yanayi na iya sa kuma ta ci gaba ta kuma wuce ga inda aka mata.
Abin Allah sauke, sai wani ya ce a'a, shi sai ne riƙa yi saboda ya ga in ya je asibiti ana wahala da shi. Akalla component ya kai nawa?
Ai gaskiya tsakani ga Allah, yanzu ka san da ke dala ta daga ta sama. To a can baya dai gaskiya yana za ka cewa kusan dan packet za ka cewa is over 100,000.
Dan packet ɗin?
Eh, packet, eh, Na dukkan na kwana 30.
Kwana nawa? 100.
Ya kwalba ce, eh, za ka cewa ka sha kwana 30 ko 30 days. To kaga ba ƙaramin aiki ba ne.
100,000.
Eh, ka gani, to a ce wannan maganin is free, saboda kaga dole wani abu ne na tashi hankali ko ba? To idan aka ce babu shi yanzu, gaskiya tsakani ga Allah, ina gaya ma babban abin da ya tada mu dukkan su wani mai ɗauke da cutar HIV a jihar Katsina kenan, na cewa okay, yanzu in na je asibiti ba zan samu magani ba. To cikin ikon Allah da yake kasan tunda dama ana yin stock, ka gane ko, stock level to dinmu a lokacin da aka ba da wannan ya zato waɗannan da Najeriya da kuma ita har da ma jihar Katsina, stock level din muna da iya samu, muna da magani ƙasa wanda zai kai kusan wata 3. To wannan shine ake ɗan rarrabawa. To kuma tun daga lokacin dama kuma ana samun dai tattaunawa da manya-manyan ƙasashe na duniya, tunda daman source na funding din za ka ce ba ɓangare ɗaya ne, yanda za a tabbatar cewa dai shi HIV dai intervention and sustain din shi. To kuma su kansu America dama ina ga sun dan fara saukowa ma na tunanin cewa ya za a yi, musamman ko da magani ne shi ya zama to cewa an sustain din shi, because gaskiya duk ƙasar da sani yanzu ta ce za ta sai maganin nan 100% kuma for life, gaskiya tsakani ga Allah ba ƙaramin aiki ba ne. So dole sai da taimakekeniya Da ƙasashe manya-manya, da masu kuɗi manya-manya, da masu 'yan kasuwa manya-manya, da masu taimakawa na yau da kullum manya-manya, a zo haɗa gwiwa a tabbatar cewa lallai an sustain wannan, because in ba a yi sustain ba akwai problem, ko ba gaskiya ba? Wannan shine babban challenge.
Idan Mutum cutar nan yana shan magani, akalla za su iya ɗaukar shi shekara nawa za a ga shi lahiya lau, ba wani abu?
Ai kamar yadda gama shi awo ne, in dai har kana shan magani, kana kula da, kana kiyaye ƙa'idoji gaba ɗaya, within some few years za ka cewa kawai ai ka medo, because yanzu in aka gwada ma yanzu mutane da ke shan magani, aka ce ma wannan yana HIV, za ka yi mamaki, because shi ai da kawar shi ne za ka canza, da kawar shi za ka immediate effect ne. So da kai within some few months ma za ka canza. Kawai abin da ake so matsalar, tunda akwai awo da ake kuma, wanda awon shi ne zai ba da dama cewa okay, ya yanayin ƙarfin ingancin maganin. Shi duk lokacin da ka shi magani, za ka zo a sake an san wani magani, sai an auna ka. Shi ne ake every month, lokacin da ka zo ka an wani magani sai an auna ka. Ka gane?
Sai a wannan sai a duba.
So Wani da sai to yana ɗaya cikin ma challenge ɗinmu yanzu, musamman nan a jihar Katsina. Za ga cewa mostly kusan mashin ɗin da ya kamata a ce amfani da shi wanda zai bada wannan awon lahiya lau, ga cewa a jihar Katsina gaskiya babu shi. Ina gaya ma wannan shine babban challenge ɗinmu. Amma dai ina ga cikin ikon Allah, last year mun yi cikin budget ɗinmu na this year, kai mai girma gwamna mun yi irin wannan tattaunawa, kuma yayi alƙawarin insha Allah ɗaya da cikin manyan asibitocin nan za a samu da ɗaya cikin mashin ɗin, because majority waɗanda ke shan magani a jihar Katsina sai sun je Kano ake musu, yawa, sai ake musu wannan viral load.
Shi mashin da tsada gare?
Mashin da daga to ana cost dai gaskiya ko ina ga a market dai ina ta is almost 100,000, 100 billion, 100 billion.
Amma duka tsana babu mashin nan.
Amma babu shi gaskiya yi wanda zai baka wannan yau, wanda zai tabbatar for just dedicated for HIV, babu shi. Dole duk viral load din za a yi yanzu sai an je Kano. Kaga ba ƙaramin aiki ba ne.
To kusan monthly masu test
Yawa, duk wannan wanda ya kama test ɗin shi ya zo daidai lokacin da ya amma wannan test ɗin, to sai ya je Kano, sannan ya dawo kuma abin shi, because abin is continuous.
Tsada gare.
Ai ina gama, saboda haka abun gaskiya abu ne wanda dole dai ya haɗa gwiwa. Kamar na gama, mu cikin iko Allah muna da shugabanci wanda yana taimakon.